To in dai magana ce ta wankan ɗan ritaya, mu ma mun wanka, an yi infamin, an ba su mashina, yau suna jam'iyyar APC.
Ciyaman ɗin nan a taimaka a canja mana harkar ilimi ta taɓarɓare, makarantu sun lalace, ka duba na cikin gari. Mai girma gwamna, ciyaman ɗin nan ba iyawa zai ba.
Kwamishinoni nawa ne a gwamnatin wanda ba sa yin abin da ya kamata? Ka tuna fa tun lokacin da muka zo muka kafa gwamnati a jihar Jigawa bai zauna a karɓa saboda mai cancantarsa.
Wannan dai shine ɗanɗano jiran rabon shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Nura Garba ke muku barka da wannan lokaci, sannan da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke bawa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39 ya ba su dama. Zan fara shirin Baki Kan Yanka Wuyar ne da yadda zafin buƙata ake ci gaba da ɗaukar zafi tsakanin 'yan siyasa da ke ci gaba da auna nagartar shugabanni domin fitar da waɗanda suke ganin ya kamata saura su koyi da su ta fuskar hidimtawa 'yan jam'iyya da ma samar da ayyukan ci gaba. Hakan ci ta sanya shugaban ƙungiyar masu kare manufofin jam'iyyar APC jihar Jigawa, Alhaji Abdu Kamfala Malam Madori, ke kira ga sauran shugabannin ƙananan hukumin jihar Jigawa da su yi koyi da ɗaya daga cikinsu da ya ce ya fitar da gwamnan jihar kunya a yankinsa.
Shugaban karamar hukumar Gagarawa, Barista, hakika ya cancanci yabo ganin irin abubuwan da yawa al'ummarsa, kuma mai girma gwamna da kansa ya kama hannunsa ya ɗaga ya kuma yi masa godiya ya kuma yaba da irin abin da aka yi. Mai girma gwamna ya ji daɗi ganin irin abubuwa daban-daban da barista yawa al'ummar karamar hukumar Gagarawa. Saboda haka muna janyo hankalin 'yan uwansa shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Jigawa da shi koyi da wannan bawan Allah, domin mai girma gwamna baya taɓa kuɗin ƙananan hukumomi, haka yake ɗaukan kuɗin su ya ba su idan ya zo da gwamnatin tarayya. To ba mu ga dalilin da zai sa shugaban ƙaramar hukuma ya yi wa al'ummarsa aiki ba. Mai girma gwamna ya ce zai sa kofi wadda za a yi gasa a kansa tsakanin ƙananan hukumomi. Saboda haka ya kamata kamar yadda mai girma gwamnan jihar Jigawa na Umar Namadi yake kyautata wa al'umma, to dan Allah dan annabi muna roƙon shugabannin ƙananan hukumomi da shi koyi da mai girma gwamna wajen kula da al'ummar da suka zaɓe su, kuma suke zama a ofis suna jin irin koke-koken da mutane suke kawo musu. Amma wani shugaban karamar hukumar sai yi tafiya, in ka ga ya zo karamar hukumar sa, wallahi sati wani sati biyu ma ba zuwa karamar hukumar sa.
Alhaji Abdu Kamfala Malam Madori kenan. Idan wannan kallo ya sa ko da shi ma matashi Mustapha Shehu Fagoji da ke hango irin wancan ayyuka ke mika koken gazawar nasa shugaban ga gwamna Malam Umar Namadi.
Mai girma gwamna, dan Allah dan Annabi muna roƙonka. Ciyaman ɗin nan a taimaka a canja mana hi, ba zai iya jagorancin Dutse Local Government ba. Harkar ilimi ta taɓarɓare, makarantu sun lalace, ka duba na cikin gari, in ka duba na ƙauyuka ma, na cikin gari ma ya suke bare na ƙauyuka.
Wanda zai ce kana gari.
Ka duba irin empowerment da wani ciyaman yayi, mai girma gwamna sai da ya riƙe baki, amma mu namu ya kasa kuma sunan Algon. Mai girma gwamna, bawan Allah nan fa, ka duba wani ma bawan Allah da yake masa wankin hula. Sai da yana son ci gaban Dutse Local Government da wannan bawan Allah domin mutane shi ma su abinci a gagayensa. Taimaka a canja mana shi ya koma yayi bokon sa.
Anya ba wani abu ne na siyasa ba kuwa.
Dutse Local Government gari ne na wayayyu, gari ne na masu ilimi, kuma su suna ji na sun san duk abin da ake a Dutse Local Government. Ya muka duba irin lokacin Bala Usman Cima, irin ayyukan da aka zuba a Dutse Local Government. Mai girma gwamna, kayi mana, kayi mana a Dutse Local Government, sai dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kawo mana ranar da za mu biya masa bukatarsa. Amma ciyaman ɗin nan muna roƙon a taimaka, mai girma gwamna. Dutse za ta ba matsala, a canja mana wannan mutum.
Kuna ganin ba ku ci ba ne?
Za mu ci Dutse Local Government da iko mai domin dan modi ya gama mana komai a Dutse. Ciyaman ɗin nan ne dai a taimaka a canja.
Mustapha Shehu Fagoji kenan. Ra'ayi wai riga, salon maganar Malam Bahaushe da ke cewar daidai wani karkata ce a wajen wani. Siraja mai zobo kwadiya guda ne daga cikin masu kare manufofin shugaban karamar hukumar Dutse, Dr. Sebo Abdullahi, ya ce a karamar hukumar Dutse sun yi dace ta fuskar samar da ayyukan ci gaba.
Inda za ka shiga lungu da saƙo, babu inda za ka je ba ga aikin Dr. Malam Sibi Abdullahi a ƙaramar hukumar Dutse ba. Idan ka ɗauko garin Tudun Wada da ke mazaɓar Madobi, ya yi ka ta fara asibiti a Tudun Wada da ke mazaɓar Kuɗai. Idan ka koma Malamawa, za ka je ka tadda ya je ya tona musu tuƙa-tuƙa. Idan ka dawo mazaɓata ta Madobi, yanzu ya sa an je ana mana gyaran transformer ta wuta NEPA take garin na Kwaɗiya. Idan ka ɗauko wannan hanya tamu ta zo daga Sabalari ta tafi Jiba, akwai wani katafaren rami da ruwa ya mana, shi ma daga Malam Sibu ya sa an je an auna shi, za a je a kwalabata a gurin. Idan ka tafi Dubeni Sabuwa, akwai masallaci da Dr. Malam Sibu ya ce a je a gano wannan masallacin a ga menene damuwarsa, kuma shi ma za a je insha Allah abin da ya kamata. Idan ka tafi Jiba, Dr. Malam Sibu ya je masa katafaren asibiti, domin duk mutumin da ya je ya ga wannan asibitin na Jiba lalle zai zo.
Zo ya jinjina Dr. Malam Sibi Abdullahi.
Sanaja mai zuwa kuɗi yake nan. Baya ga karamar hukumar Dutse ba da ake samun irin wannan musayar ra'ayin siyasa, ko daga karamar hukumar Birnin Kudu da aka jima ana ɗaukar zafi, yau ma ga Haruna ɗan Zaki Tsallakawa da ke mamakin wasu da ke cewar ba su da ƙorafi wajen samar da ayyukan ci gaba a wancan yanki.
Yau wasu mutane suna magana an ba su ɗan wani abu, sun zo suna faɗin abin da ba a yi ba, sun ce an yi. Ku ji tsoron Allah, magana ta adawa daban, maganar siyasa daban. Duk abin da za ka faɗi za ka mutu ka koma ga Allah. Wannan abu da aka baka ba zai ishe ka ba. Ku zo ku ce duk mazaɓar Sindimina akwati 34 ko ina an yi aiki, domin Allah an yi wa kai adalci. In an yi aiki ka faɗi abin da ka gani. Mu kuma tun da haka kuke so, inda tone-tone kuke so a yi, akwai taransifoma a Rangon daga Sindimina sun yi zuwa ya fi 40 gurinka, ka zo ka taimaka a ja musu wuta 'yan Rangon. An ki a taimaka a yi musu. Kadiba ƙauyukan da ke gefen Sindimina, abubuwan da ya dame su an ki aje a musu. Yanzu in so kuke ku gaya mu tiyaman gaskiya, duk inda muka wani aiki ku tura shi ya je ya yi. Tunda kuma so kuke mu yi tone-tone, mun sa ɗan ba a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, duk abin da ba a yi ba sai mun gaya duniya ba a yi ba. Ga wutar Rangwam nan da taransifoma, gwamnatin da ta wuce ta baya suka zo suka sa musu, har yanzu ba a ja wutar ba.
Haruna ɗan Zaki Tsallakawa kenan. Sai daga masu gane manufofin shugaban karamar hukumar ta Birnin Kudu irin su Magaji Al'umma kira suke ga shugaban da ya yi watsi da duk wata suka tare da mai da hankali wajen samar da ayyukan ci gaba.
Dole ne ka yi haƙuri da irin duk wata adawa da za ka zama ƙalubale a gare ka. Allah ya fito da kai a jami'ar siyasar jihar Jigawa baki ɗaya, inda muke da professor a siyasa, inda muke da daktoci a siyasa, inda muke da masu masters a siyasa, inda muke da masu HND a siyasa, inda muke da masu digiri na ɗaya da na biyu da na uku a siyasa a faɗin Najeriya. Saboda haka mai girma ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Birnin Kudu, dole ne ka toshe kunnanka, ka ƙi ji kuma ka ƙi gani, ka dinga aiwatar da dukkanin abin da ya kamata ka aiwatar na ci gaba a ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Adawa ba za ta tsorata ka ba, ba dan komai ba, saboda mun riga mun san kai tsatsan siyasa ne kuma a jami'ar siyasa kake. Kuma muna miƙa godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Jigawa, Alhaji Umar Ɗanmandi Dan Modi. Wannan bawan Allah, lallai jihar Jigawa ta yadda kan cewa al'umma ne a gabanka. Tunaninka akan al'ummar jihar Jigawa yake. Duk wani motsi da duk abin da zaka aiwatar kana yi ne dan 'yan jihar Jigawa su ji daɗi. Saboda haka muna tabbatar maka da kan cewa Birnin Kudu Local Gamman Dan Modi kawai 4 plus 4.
Magaji Al'umma Birnin Kudu kenan. Irin wannan musayar kalamai ne yasa shi ma matashi Abubakar Sabakan Toga yake nuna rashin jin daɗin sa kan wasu kalamai da ya ce ana wallafawa kan jagoransa, kamar da yadda za ku ji daga bakinsa.
Ya zo yana rubutu a Facebook ya kamata mai girma SSD ya ringa taimakon jama'a. To ai ina so in gaya maka, kai ashe a harkar gwamnati ma an riga da an barka a baya. Ba a harkar gwamnatin ce an riga da an bar shi a baya da shi da mai gidan nasa. Ko wai mai gidan nasa, ni Abubakar Sabakan Toga na ce an bar sa a baya a harkar gwamnati. Saboda mutumin tun ranar da Allah ya sa ya karɓi rantsuwar sakataren gwamnati ya fara taimakon al'umma, har yau bai zauna ba.
Anya ko Abubakar wani ba zai ce ka fara bane?
Wannan Dan jarida, bari in gaya maka wani abu. Mu muka san malam, muka san gudunmawar da yake ba wa gwamnatin jihar Jigawa. Duk mutumin da yake faɗi tashi akan harkokin gwamnati ba dan abin da zai samu ba, dan ga al'ummar jihar Jigawa sun ci gaba. Bai kamata a ce a samu can wani wai da suke gadara da su masoyan wani kadimin gwamna ne. Duk mutumin da yake so ya ga ya yi mai girma gwamna, to iya ya sakataren gwamnati, to kamar ka kama makogarin gwamnati ne na zaka kai gwamnati kar. To ina so in gaya maka, da kai da mai gidan naka da yake sa ka rubuce rubuce a Facebook akan sakataren gwamnati, to ina so ka gane shi kansa mai gidan naka da shawarar suwa suka zo. Ina so ka gane kai mai rubuce rubuce. Daga ƙarshe ina so zan gaya maka wani abu: idan zaka je kai rubutu, ka san akan wa zaka rubutu. Mai girma sakataren gwamnatin jihar Jigawa har gobe yana kan taimakon mai girma gwamna akan yaga sun fita haƙƙin nauyin al'umma da Allah ya dora musu.
Abubakar Sabakan Toga kenan. Mutum kalaman sakataren mazabar Kuɗe Haya Malamawa da ke yi wa gwamna Malam Umar Namadi bangajiya da halartar taron gwamnati da jama'a da kuma karɓar 'ya'yan jam'iyyun hamayya zuwa APC.
Mai girma gwamna da shugaban ma'aikata Mustapha Makama Kyawa, mun ga yadda ake shiga lamarin al'umma, lamarin ma'aikata. Dama mun yi magana cewa duk inda gwamnati ta zo ta yi abu na kan daidai, za mu zo mu gaya al'umma.
Wannan fa nauyi ne da ake tsammanin dama za ta sauke.
To ko nauyi ne a kanta, ai da mai kama ake kota. Mutane nawa ne suka zo suka jagori gwamnatin jihar Jigawa ba su abin da irin abin da mai girma Malam Umar Namadi FCE yake yi ba? Don haka ɗan jarida, ka zo ka yi magana ma a matakin mulki a jihar Jigawa, ko ka ce a jihar Jigawa ba a yin aiki, to daman ba ɗan jihar.
Jiga bane kai ko kuma ba dan Dutse Local Government bane. Especially yanzu ka ɗauki shugaban ƙaramar hukumar nan, abin da ya jajirce, ka yanzu ka kalli abin da mai girma Galadiman Bora da shugaban dillalai na jihar Jigawa suka je suka karɓi kabakin al'umma da shugaban ƙaramar hukumar Dutse da Tasibu Abdullahi a wannan babbar masarauta ta Garu. Don haka magana ake ta maganar adawa, mu mun san mai girma gwamna ka kare 'yan adawa, ka yi kurin.
Ya malamawa kenan. Kuran shi ma da Tito Idris Uku Naira makamancin wannan ke tafa da shi tare da yabawa da irin gudunmuwar da wasu jagorori ke bayarwa.
Irin yadda yake ganin karamci a ƙananan hukumomi 23 da aka gama harkokinsu, kuma insha Allahu alkhairin da ya wakana a kan 23, shauran guda hudun nan ma insha Allahu alheri ne zai biyo ba, domin ciyamomin ƙananan hukumomi kusan ce babu laifi za a yaba musu akan irin wannan aikace alkacen alkhairi da suke da matsayin kare mutuncin mai girma gwamna. Sannan abin mamaki da godiya, a ƙaramar hukumar Dutse ba a taɓa yin gwamnati da farkonta an yabe ta a Garu ba, sai gashi mai girma Galadiman Baura ya shiga Garu, an karɓi yan PDP tarin jama'a sama da wajen ɗarirrika mutane da aka karɓa a jam'iyyar APC. To mai girma gwamna, dama a kullum muna faɗa Galadiman Baura mutum ne mai mutunci, mutum ne mai taimako, mutum ne wanda ya san darajar mutane. To wannan abin ya nuna a ƙaramar hukumar Dutse, in Allah ya so ya yarda, Galadiman Baura, mai girma gwamna, kana bacci Galadiman Baura zai kawo ma zaɓen Dutse mazaɓa 11 in an sha Allah.
Idris Uku Naira kenan. Sai daga magoya bayan jami'ar hamayya ta PDP irin su na Maliya mai nama Galadimawa kira suke ga masu murna wai karansu ya kama kura kan wancan ikirari da suke na karɓar 'ya'yan jam'iyyar PDP na unguwar Garu da ke birnin Dutse.
Magana ta gaskiya, ba a raba mutumin Garu da jam'iyyar PDP, domin mu abin da muke faɗa, a jira a haɗu a akwatu.
Ca za ka yi ba su aka karɓa ba, maimakon ka ce haka.
Ni dai na san wannan 1,050,000 da kuka ba su, mai girma ciyaman ɗin dillalai da Sibu da Galadiman Baura, kawai dai kun ba su ne, amma mun san ranar zaɓe jam'iyyar PDP.
Na Maliya, ya mutum zai zo yi jawabin ga dalilin dawowa sa, kai kuma ka zo ka ce ma ba zai jam'iyyar ba?
To in dai magana ce ta wankan ɗan ritaya, mu ma mun wanka, an yi infamin an ba su mashina, yau suna jam'iyyar APC. Saboda haka mu mun san mutumin Garu na mazaɓan Limawa jam'iyyar PDP ce har yanzu a zuciya.
Ka ce na Maliya abin ya muku zafi ke.
Ni abin ma ban mamaki. Na ga har ana kokawa, wannan ya ce shi yawanka, wannan ya ce shi yawanka. To saboda haka mun san wayannan shugabanni da suka zo suka wanka, to su tabbata kawai dai sun ba su kuɗi kyauta, amma dai ba jam'iyyar APC a cikin zuciyarsu. Saboda haka ina kira ga 'yan jam'iyyar PDP ku sake haƙuri, Allah ya kai mu ranar zaɓe, kuma za a zo a yi abubuwa na alkhairi.
Na Maliya mai nama Galadimawa kenan. Mulika karamar hukumar Jahun domin ɗauko kalaman Maryam Umar Magama da ke yaban shugaban ƙungiyar 'yan gwangwan na jihar Jigawa Alhaji Ibrahim Musa Kale kan irin gudunmuwar da yake bawa 'ya'yan jam'iyyar APC yankinsa.
Sarkin karafuna bai tsaya iya nan ba, kuma bai tsaya iya Kala ba. Ya shiga mazaɓar Kala, ya shiga mazaɓar Gunka. Tare ya je Dore, ya je Darai, ya biyo ta Gadewa, ya je Kuka Kwance, ya shiga ta Atuman, Zangon Kura, Zangon Doya, Ilalla, Faɗi, Kano, Ke Mijirga. Bai tsaya iya nan ba, ya shiga ya je Atuman, ya je Jar Kuka, ya je Zangon Kura, ya je Zangon Doya, ya je Ilalla, ya je Faɗi, ya je Kano Ke, ya shiga Mijirga. Shugaban 'yan gwangwan bai tsaya a nan ba, ya je Tayin Tara, ya shiga Tsakuwawa. Shugaban 'yan gwangwan bai tsaya nan ba, ya biyo ta Magama, ya je Damutawa, ya je Afaha, ya je Gidan Jeji, ya je Ajabanna, ya biyo ta Gabari. Shugaban 'yan gwangwan, mai girma gwamna, wannan mutumi da yake yawo 100% yake shiga lungu da sako, yake wayarwa da mutane kai a taimaka a yi katin zaɓe maza da mata idan ba su da kuɗin mashin ma, shugaban 'yan gwangwan wannan gari da na lissafa ma yana shiga lungu da sako, yana zuwa mai girma gwamna a yi katin zaɓe domin ya tallafa jama'iyyar APC. To mai girma gwamna, ya kamata mai girma gwamna ka samu dan ƙarerriyar kujera ka dankara masa. Kuma ina yaba ubangidana Dr. Siba Abdullahi, ciyaman ɗin ciyamomi, wanda yake yi dan Allah, ba dan wai a ce wai sai an faɗa an ce Sibi ya ba da kaza ba, a'a.
Maryam Umar Magama kenan. Kuna shi ma sabon ango a jam'iyyar APC karamar hukumar Kiyawa, Comrade Tasiu Isa Gurduba, yabawa Dr. Adam Musa Maji yake tafa da shi da kuma sauran batutuwa irin na siyasa.
Kasan a wannan satin da ya gabata, gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagoranci mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu sun tabbatar da cewa shine shugaban sasanto arewa maso yamma gaba ɗaya, shine shugaban sasantun 'ya'yan jam'iyyar APC da kuma masu higowa jam'iyyar APC.
Wani zai ce tunda yana jam'iyya aiki ne da ake tsammanin dama zai.
Ba fa jihar Jigawa ba, jihohin ma gaba ɗayan su Dr. Musa Adamu Majiya, saboda masoyi ne na mai girma Gamna Umar A. Malam Namadi. Kuma ina gaya maka, Muhammad Salisu Sika mutum ne nagari, matashi ne na cikin matasa. Ya kamata da a ce gamna iya da irin su Sika mutum 1000, to ai ba sai an ji yawan kamfen ba. Kuma PRO na jam'iyya Bashir F. Kundu, wannan bawan Allah yana shan wuya, iya ƙoƙari a jam'iyyar ta fita APC.
Shugaba fa jam'iyya kace.
Yadda yake sha ba wai a cikin jam'iyyar ba, yadda yake riƙon al'umma. Na je na Taura, na shiga karkara, duk inda ka ji irin ƙoƙarin da yake yi. Wannan bawan Allah muna fata Allah sa gwamna ya san me yake, kujerar sama a ce ta wuce wannan gurin. Wannan ga maka babbar matsalar mu yanzu, misali ka duba headquarter nan ta mutu jihar Jigawa, hanya ce fa gona ba ta tun ana ce Bature zaki ba hanya nan ba, amma Malam Umar Namadi ya fito da mutanen gun nan lafiya tun daga Subeb zuwa Korau zuwa Madobi zuwa Marate zuwa Shuwarin zuwa Gurdaba. Amma dan kwangilan nan aikin ita majalisa ba ta da shugaban kwamiti ne na Me ya saka ba zai fita ya je gano irin yadda ake wani ayyukan ba?
Kira kuke da bibi.
Akwai kungiyoyi masu sanya idanu, ya kamata su bi wannan hanyar su je su gano. Muna godiya ƙwarai da gaske da shugaban karamar hukumar Kiyawa Abdulhamid Ibrahim Abalago, Allah ya saka masa alkhairi irin ƙoƙarin da yake al'umma.
Kamar Tasiu Isa Gurduba kenan. Ba ga magoya bayan jam'iyyar APC ba, su ma magoya bayan jam'iyyar hamayya ta PDP irin su Yahaya Ya'u godewa Mushafau Awai Sakwai suke bisa irin gudunmuwar da suka ci yana bayarwa al'ummar ƙananan hukumomin Dutse da Kiyawa.
Wannan bawan Allah a mazaɓu 22 da muke da su a Dutse da Kiyawa ya bi kusan kowace mazaɓa. A yanzu haka maganar da muke yi, mun yi tuƙa-tuƙa guda 12. Duk cikin waɗannan abubuwan da muka yi su, nahiyar mu ta jihar Jigawa babu wani shugaba wanda aka ce yau baya kan kujera ya tuƙa-tuƙa guda. Tabbas akwai burin tsayawar mu takara, amma tun kafin burin mu ya zo na tsayawa takara muke wannan abu. Ai duk da yanzu namu ne akai, ma'ana Honorable Dahir Ma da Waki Katika namu ne akai, kuma taken mu namu ne zai hau, shi ma namun muna ƙaunar shi na kai. To amma muna buƙatar canji a wannan matakin, domin wannan mutumin ya zo da wata siffar cewar in muka tura shi majalisa ire-iren su muka rasa a wannan nahiya ta mu baki ɗaya. Tun kafin ya je majalisar yakan iya zuwa gurare ya je ya nemo ayyukan alkhairi ya kawo jihar sa baki ɗaya. To da haka ire-iren waɗannan mutane, ɗan jarida, ba ma wai aikin tuƙa-tuƙa ma kawai. A yanzu magana nake maka cewar zan iya ce maka a yanzu masallatan da muka gyara sun kai 4. Ko ɗan majalisar jiha da ake bashi tuƙa-tuƙa 2 zuwa 3 ba sa iya irin abin da ya yi yanzu. Domin zan rantse cewar ba a taɓa ɗan majalisar tarayya ko sanata wanda ya zo yake yin tuƙa-tuƙa na gaira ha kawai yake yin tuƙa-tuƙa da kuɗinsa wai idan yana neman takara.
Yahaya kenan. Mulka ƙungiyar shugabannin akwatunan jam'iyyar APC na karamar hukumar Dutse domin ɗauko kalaman shugaban ƙungiyar Injiniya Ali Tona da ke godiya da wani amsa kira da ya ce an yi wa al'ummar unguwarsa wajen magance musu wata matsala da ta jima tana damun su.
Mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar A. Namadi Dan Modi, bisa yadda unguwar mu ta Rankwace cikin ikon Allah ya bada haɗin kai ɓangaren jami'an tsaro muka samu zaman lafiya unguwar nan. Muna mika godiyar mu gare shi 100%, sannan muna mika godiya ga kwamishinan 'yan sanda na jihar Jigawa, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa ɗaukaka. Sannan mai girma DPO na ƙaramar hukumar Dutse, ba abin da zamu ce maka sai mu ce Allah ya saka da alkhairi, domin mun ga yadda kake gudanar da ayyukanka da kai da jama'ar ka shiga kake cikin su ayi aiki ba dare ba rana. Mai girma ambassador Salisu Muhammad Sika, muna maka godiya yadda kai alkawari, ko mu ce muna zaune muka ji kyauta wadda bamu zata ba, ka kira ni ka ban sabon mashin, lallai ina maka godiya, Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi.
Wani zai ce jami'i ne na gwamnati, kai kuma shugaba na ƙungiyar shugabannin akwatuna, anya ba a ce abu ne da ake saba ji irin waɗannan ba?
Kyauta a jini ce, akwai mai dukiya akwai mai zuciya. To Salisu Muhammad Sika ambassador mai zuciya ne, ba ni kaɗai yayi mawa ba, yayi wa al'umma da dama, kuma akan haka yake. Mun ga rabo da tasu soja dan majalisar mu na jiha yayi, Allah madaukakin sarki ya saka maka da alkhairi, domin mun ga rabo yadda ka zo da motoci da kayan ɗaki ka raba marayu. Mun yaba da yadda kai, domin duk waɗanda ka ɗauki kyauta ka kai ma ka ba, mun tabbatar da cewa mutanen nan da daman sun cancanta. Waɗanda ba samu ba irin mu irin saura, Allah madaukakin sarki ya kawo lokacin da zaka kira su ka ce ku ma ku zo ku karɓa.
Injiniya Ali Tona kenan. Saki kuma yankin karamar hukumar Jahun wajen taron da mai ba gwamna shawara a ɓangaren ilimi a yankin, Injiniya Rabi'u Haruna, ya gina famfanan tuka-tuka da kuma buɗe fayil ga marasa lafiya, baya ga bayar da tallafin dogaro ga kai ga marayu da ɗalibai da kuma sauran masu ƙaramin ƙarfi a ƙananan hukumin Jahun da Kiyawa. Da yake jawabi yayin ƙaddamar da ba da tallafin wanda ya gudana a garin Jahun, Injiniya Rabi ya ce ya gudanar da waɗannan ayyuka ne domin barawa manufofin gwamna Malam Umar Namadi 12 baya na inganta rayuwa al'ummar jihar Jigawa.
Dama mu mun ce ba mu ba ne, Allah ne, kuma mun ce ba mu isa ba, Allah ne zai isar mana. Kuma alhamdulillahi, godiya ga Allah ba za ta kare ba. Sanadinmu ko kuma mun zo mun sanya hannu a cikin tafiyar bawan Allah nan mai albarka. Mutane sun ce ba zai yi ba, mun sani bai isan ba, ba zai yi ba, ba zai isar ba, amma Allah shi ne wanda zai isar masa. Allah ya isar masa. Ya isar masa. Mun yi zaɓen tumin dare a Jigawa? Mun yi zaɓen tumin dare a Najeriya? Jama'a, Ku sha kuruminku kuma albishirinku ku ce goro. Bayan goron akwai dibino, bayan dibinon akwai zanzan, bayan zanzan akwai ƙudurar Allah. In Allah ya yarda da Bola Ahmed Tinubu da Malam Umar Namadi Dan Modi, akwai kabaki na alkhairi wanda suka kudunduno za su ba mu a hannunmu na dama da izinin Allah. Suna neman gudunmawarmu, za mu ba su. To mu gode wa Allah maɗaukakin sarki kuma mu yi aniya mu je mu maimaita abin da muka yi mu ninka.
Bayan jawabin nasa sai guda daga cikin al'ummar yankin da suka shaida irin waɗancan ayyuka, Abdulkarim Rabi Magama, ke cewa a hire suke su ci gaba da bashi goyon bayan da ya kamata.
Wannan gida mune masa fata alkhairi, shi Injiniya Rabe, Ubangiji Allah kai fata mizani. Mun zo insha Allahu za mu aiki kafaɗa da kafaɗa da izinin Allah. Insha Allahu za mu taimake su kamar da suka bada amana, za mu yi ta amanar mu suka gani suka nemo mu dan mu zo mu taimake su, kuma za mu iya iyar mun Allah. Saboda haka kuma injiniya mune maka albishirin, mune maka fatan alkhairi in Allah ya so yadda. Ka ga mai girma gwamna ya naɗa kafa sai ya ci zaɓe a gaba insha Allah. Ka ga mai girma Bola Ahmed Tinubu, in ji Abdulkarim Rabi Magama, ya ci zaɓe a gaban Allah. Kai a kanka in Allah ya so yadda ban san me ka sa gaba, amma dai da izinin Allah duk abin da ka gaba kai ba za mu iya iyar mun Allah iya. To ni ma Dan Modi popular so insha Allah.
Abdulkarim Rabi Magama kenan. Irin samar da makamancin waɗancan ayyuka ne daga garin Tsallakawa da ke karamar hukumar Birnin Kudu matasan yankin ke gode wa SA Alhaji Bashir Ibrahim Mango, gwamnan matasa, yayin wata ziyarar bazata da ya kai wancan yanki.
Wanda bai taba ganin gwamnan matasa ba, ga gwamnan matasa na 'yan ƙauye na 'yan birni, mutumin arziki adali na Baba Dan Modi. Mu a yanzu Sindimina ta dawo mana gwamnan matasa. Wannan alkawari da zan maka ba zan yi kunya sau in Allah yarda. Mu mai alkawarin duka akwatinmu APC za mu kai mai. Za ku bani kunya ne? Ina godiya. Kuma zuwan mai girma gwamnan matasa, na mai alkawarin zan ba shi kwai 100 na zabuwa da jin daɗin shi, zan ba shi rago ya yankawa. Wannan sadakar da yake yi wa jama'a, mu ma a samu a cikin wannan addu'a. Saboda girmamawa da ya yi mana, mu ma mun girmama shi. Saboda haka insha Allah ƙuri'ar 'yan Tsallakawa gabaki ɗaya ta APC ce. Kuma mai girma gwamna, zan ba wani bayani a taƙaice. Mu a nan Tsallakawa da ba za mu ƙara siyasa ba. Tunda muka fara siyasa ba mu ga wani ci gaba ba. Amma yanzu mun gani mun gane gwamnan matasa shine zai taimake mu.
Kuma shi ma Ibrahim Abdullahi Tsallakawa irin waccan godiya yake bisa samun wanda ya kai musu irin wannan ziyara ta bazata.
An daɗe muna jin labarin gwamnan matasa, kuma labarin da muke ji dama can magana ta Allah na alkhairi muke ji. Kuma muke hope, muke ta hope Allah yau ya cika mana fatanmu. Yau ga gwamnan matasa a garin Tsallakawa. To mun ji daɗi, mun ji daɗi 100%. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara matsayi da girma, Allah ya ƙara ma ikon tallafi. Na daɗe ina jin labarin ka, sai yau Allah ya sa na ganka. Daɗi ya sa ma wasu maganganu ma ba zan iya maimaita su ba. Kuma muna da sauran maganganu ba su da adadi. Insha Allah za mu kai su tab da kai. Allah ya ƙara matsayi da girma. Mun gode. Allah saka alheri.
Ibrahim Abdullahi Tsallakawa kenan. Mulka jam'iyyar hamayya ta ADC a yankin karamar hukumar ta Birnin Kudin domin ɗauko kalaman jigo a waccan jam'iyya Abubakar Suleiman Masamawa da ke yi wa shugabannin jam'iyyar nama zaɓu bangajiya bisa halartar wani taro da suka shirya.
Domin raba membership card na jam'iyya da kuma kira a ci gaba da rijista a matakin hukumar zaɓe ta katin zaɓe da kuma ci gaba da rijista ta membership card na jam'iyyar ADC. Muna godiya ga waɗannan jama'a da suka halarci wannan taro, yadda kowa ya zo wurin taron nan lafiya, muna fata Allah ya sa ya koma gidansa lafiya. Sannan waɗannan mutane waɗanda suke wakilan a matakin mazaɓu wasu ba san su ba, a mazaɓar Birnin Kudu muna da Nasiru Suleiman, a mazaɓar Kangire muna da Awwal Adam Dumus, a mazaɓar Kwangwara muna da Isa Wanzan Zazuka, a mazaɓar Tindimina muna da Ubala Adamu Abubakar, a mazaɓar Kantoga muna da Mai Gari Ciroma, a mazaɓar Yalwan Damai muna da Ɗanladi Masta wanda ya samu wakilcin Alhaji Haladu Kacakawa, a mazaɓar Unguwar Ya muna da Alhaji Yakubu Kawo, a mazaɓar Lafiya muna da Ma'aruf Ibrahim Damukashi, a mazaɓar Surko muna da Shu'aibu Umar Budinga, a mazaɓar Kiyako muna da jagoran wannan tafiya Alhaji Isaku Mai Cita Kiyako, a mazaɓar Wurno muna.
Muna da Yusuf Abdullahi Hambarawa, su ne wakilai a matakin mazaɓu na ƙaramar kuma Birnin Kudu guda 11.
Abubakar Suleiman Masamawa kenan. Sai da wannan karamar hukumar Dutse domin ɗaukar kalaman shugaban matasan jam'iyyar APC mazaɓar Madobi, Salisu Usman Mai Kifi, da ke sake haska wa gwamna Malam Umar Namadi irin shugabannin da ya ce suna jibantar lamuran 'yan jam'iyya.
Ga wanda suka yi APC tun farko za a yi a taimake su, wanda suka ja baya yake janyo su, yake ba su haƙuri, yake lallashin su, wanda aka kafa ainihin jam'iyyar APC da su shine Honorable Aminu Kanta Babura. Mai girma gwamna, ya kamata a dubi mutumin nan da idan basira.
Kwamishina ne fa a gwamnati.
Kwamishinoni nawa ne a gwamnatin wanda ba sa yin abin da ya kamata? Ka tuna fa tun lokacin da muka zo muka kafa gwamnati a jihar Jigawa bai zauna a karɓa saboda mai cancantarsa da nagartarsa da dacewarsa ya sa daga wannan kujera sai wannan kujera, daga wannan kujera sai wannan kujera. Yanzu shine kwamishinan kasuwanci da masana'antu. Mai girma gwamna, ya kamata wannan bawan Allah naka a duba shi. Al'ummar jihar Jigawa sun Sau wannan sauken nauyi, ai magana ta riga ta kare.
Sauke wannan nauyin mana, Salisu.
Al'ummar jihar Jigawa da suka ga irin ƙoƙarin da yake wa jihar Jigawa, mutane nawa ne suka baro jam'iyyunsu na adawa suka dawo jam'iyyar APC saboda Honorable Aminu Kanta Babura? Kuma wani hanzari ba gudu ba. Honorable Aminu Kanta Babura, ka duba mutanen da suke ƙaunar ka, mutanen da suke son ci gaban ka. Ya kamata an ce damun dole ne zaka ci kasuwa da makiyi, amma akwai na ƙarƙashin ka, akwai masoyanka wanda suke son ci gaban ka, wanda ya kyautata al'ummar jihar Jigawa. Dole ne mu faɗa mai girma gwamna ya taimaki al'ummar jihar Jigawa dan a taimake shi.
A madadin dukkanin abokan aiki, Muhammad Aminu Umar Shajo, Basir Ibrahim Garu da injiniya Nuhu Abdullahi Garu, sai Jai Suleiman da ya sarrafa na'ura. Nura Garba sunana da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.